Kirge na Sultan, insha Allah muna 27 ga watan Rabiul Awwal. Yau Asabat, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda muke 20 ga watan Septemba, watan tara a lissafin miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2025 in sahal khabar. To insha Allah yanzu za mu je mu tsundum directly into the program of the event. Wato duk abin da aka tsara insha Allah za a bi shi dalla-dalla. Yanzu kuma nake kallon isowan kashin bayan wannan musabaka mai albarka gaba ɗaya cif mutum shida. Ga sunan sun iso wannan waje mai albarka ƙarƙashin jagoransu, wato alƙalan musabaka kenan, panel of judges, waɗanda suka jagoranci tantance 'yan takara wajen mutum 100 da wani abu a tsawon kwana 7, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Alhafiz Gwani Nafi Uthman Bauchi. Ubangiji Allah sakanta muku da alkhairi. Ga sunan a cikin tufa gaba ɗaya daga ofishin coordinator jihar Bauchi. Sun ɗauki ado, kuma sun yi ado a wannan farfajiya cikin wannan masallaci mai albarka. Ubangiji Allah saka muku da alkhairi ya ƙara wa rayuwa albarka. To insha Allah yanzu za mu je ga buɗe wannan taro da addu'a ta musamman, duk da cewa an yi ta addu'o'i, to amma akwai addu'a ta musamman wadda insha Allah za a gabatar, wadda zan kira Alhafiz Gwani Usman Muhammad daga Ningi, ka zo ka buɗe da addu'a, ka kuma shirya mana ayoyin Alƙur'ani mai girma daga bakinka mai albarka, don sanya wannan taro na rufe wannan musabaka mai albarka ta yau. Alaramma kuma alaramman shugaban malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi Sa'i na ƙasa. Ubangiji Allah ya biya. Sai kuma ka sallah shi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka wannan taro da za a gabatar, muna roƙonka ya Allah, yadda aka fara lafiya Allah ka sa a kammala lafiya. Muna addu'a ga shugabanninmu wanda suka gabata, Allah ka gafarta musu, musamman wanda ya kafa wannan ƙungiya, wanda yake mata jagoranci a mataki na jiha, a mataki na ƙasa kai, da wannan mataki namu na jiha da sauran ɗaiɗaikunmu duka, Allah ka taimake mu ka ƙara mana nasara. Wanda suka shirya wannan aiki, coordinator da ofishinsa gaba ɗaya, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi. Alƙalai da suka gudanar da jagorancin wannan musabaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan takara da suka gabatar da karatu, Allah ya ƙara musu albarka. Dukkanin waɗanda suka taimaka, maza da mata, manya ko yara, Ubangiji Allah ka saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah ka sa mu kammala lafiya. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل بيننا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموت ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم. إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, citation from the Holy Quran recited by our able Gwani Alhafiz Muhammad Usman daga Ningi. Ubangiji Allah saka mata alkhairi. Gaskiya muna nutsuwa da Alkur'ani mai girma yadda ya kamata, balle mu da muka yi sati a nan garin. Allah subhanahu wa ta'ala ka ba mu iko aiki da littafin Allah, littafin ka Alkur'ani mai girma. To yanzu insha Allah our second item a cikin wannan program din namu Shine introduction of dignitaries, wato za a gabatar da mana wasu manya-manyan baƙinmu da suke wannan waje mai albarka da manyan shugabanninmu a taƙaice, don mu ji da suwa da suwa muke tarayya da su a cikin wannan masallaci mai albarka. Tarayya mai albarka ta hidima a littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani. To shine insha Allah za mu kira Ustaz Muhammad Rabi'u Jama'are, ɗaya daga cikin katibai sakatarori na Bauchi Local Government, babban jami'i ma'aikaci a Federal Poly ta wannan jiha mai albarka, kuma PRO na wannan ƙaramar hukuma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, jihar Bauchi ko? Na jihar Bauchi ga baki ɗaya, na rage masa mukami, mataimaki har yanzu. Na'am. To ai mataimaki insha Allah wata ran zai je zuwa ga mai guri insha Allah, shi ma in ya ci gaba kenan. Na'am. Allah baka sa'a.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin baiwa da ni'ima da ya mana ya kawo mu wannan rana da ake rufe wannan karatu mai albarka da aka yi kusan sati guda ana fafatawa. Alhamdulillah, wannan nasara ta jagoranmu ne, shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi, kuma sa'i na ƙasa, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, wanda yau malam kwanansa 8 cas a cikin garin Bauchi. Malam ya zo shi tun ranar Juma'a jajiberin buɗe wannan karatu mai albarka. Malam, mune maka munna, farin ciki da yabo bisa nasarar da aka samu. Kuma alhamdulillahi, kwamitin coordinator sun yi manyan gagarumin gayyata, wasu sun iso, wasu suna hanya. Kuma insha Allah malam za mu gabatar da wanda suka zo yanzu kafin isowar wasu manyan bakin. Alhamdulillah, jagoran mutum da ya zauna mun gabatar da shi bisa ladabi da girmamawa, a Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Malam, barka da isowa. Alhamdulillahi, malam ya samu taimako a cikin wannan aiki na mataimakinsa na biyu, Ustaz Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i, Sarkin Mururu a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa. Mai girma sarki, barka da zuwa. A manya-manyan baƙinmu, musamman babban baƙo mai jawabi, wanda takensa ake cewa Uban Sila a siyasar jihar Bauchi, kuma magajin garin Ningi, Zakin Bauchi, Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, ranka ya daɗe, barka da zuwa. Alhamdulillah, mun sami isowar mai girma sanatan Bauchi ta Tsakiya, walin Ningi, Sanata Abdul Ahmad Ningi, wanda ya sami wakilcin Alhaji Yakubu Barau Kafin Madaki. Yakubu Barau Ningi. A bar shi a Kafin Madaki? To Allah ya saka da alkhairi. Kwamishinan shari'a na jihar Bauchi, wanda ya samu wakilci babba na babban barista Umar Didat, wanda shine yake wakiltarsa a wannan wuri. Kwamishina, muna maka barka da zuwa. Kwamishina da take kula da walwala da jin daɗin jama'a na jihar Bauchi, Honorable Hajara Yakubu Wanka, ta samu wakilcin mai tallafawa gwamna Na musamman akan walwala da jama'a ta jihar Bauchi, Honorable Awal Bukar Birma. Sai kwamishinan ma'aikatar mata ta jihar Bauchi, Hajiya Ajara Yakubu, a Hajiya Zainab Baban Tanko, ta samu wakilcin darakta mai kula da ɓangaren mata a wannan ma'aikaciyar, Hajiya Fatima Abdullahi, mune mata barka da zuwa. Honorable Yusuf C. Nuhu yana nan a matsayi biyu, da nasa da kuma Sanata Bauchi ta Kudu mai ci, Sanata Shehu Buba Umar. Mune wa Sanata barka da zuwa. Mai girma shugaban hukumar alhazai, wato sakataren hukumar alhazai ta jihar Bauchi, kuma babban liman mai wa'azi, Imam Dr. Abdurrahman Ibrahim Idris, Executive Secretary, mune maka barka da zuwa. Shugaban Jibwis na jihar Bauchi, Professor Zubairu Madaki Ningi, ya samu wakilcin Ustaz Alkali Suleiman Yusuf, shugaban malamai, mune maka barka da zuwa. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan ma'aikata da suka ba da gudunmawa a ɓangaren jihar Bauchi, Alhaji M.A. Adam, shugaba, mune maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Kamal Ibrahim Miya, MD Ummul Bait Grain Nigeria Limited, kaga da nace Miya ai kace eh Ningi. Mune maka barka da zuwa wannan wuri mai albarka, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. Alhaji Kabir Adam Tilde shine shugaban ƙungiyar makiyaya, wato Macban, Miyetti Allah Cattle Breeders Association na Najeriya. Hafiz Kabir Adam Tilde, chairman na Bauchi State, mune maka barka da zuwa. ‘Yan uwa musulmi, mu ce Allahu Akbar. Shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi da ya tashi kira duk wani jami'i mai riƙe da ofis a wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, musamman majalisar agaji, suna zaune a nan, mune musu fatan alkhairi. Babban daraktanmu na agaji na jihar Bauchi, wanda shi ma tsawon wayannan kwanaki masu yawa ana tare da shi a wannan masallaci domin gabatar da wannan aiki. Darakta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, tare da dukkan masu tallafa maka a jihar Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban admin, mune masa addu'a Allah ya bashi lafiya, na jihar Bauchi, Alhaji Baffa Aliyu Azare, mataimakansa guda biyu, da Alhaji Dauda Ibrahim Maiyadi da shugaba Sha'aibu Magama, muna tare da su a nan tun da aka fara ake gabatarwa, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Akramakallahu, ka yi kira shugabanni na ƙananan hukumomi gaba ɗayansu, Allah ya ba su ikon amsawa. Mune wa dukkan shugabannin malamai da gudanarwa da agaji na dukkan ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Bauchi barka da zuwa wannan babban masallaci mai albarka domin rufe wannan aiki. Ba za mu manta da babban coordinator na jihar Bauchi wanda wannan aiki ya gabata a ƙarƙashin jagorancinsa, Ustaz Jibrin Ahmad Ningi. Akwai buƙatar ka sake tashi a tsaye ka miƙe a ce maka Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan ofis naka da abokan aiki, bayan mun marabce ku, mu ne muku addu'a Allah ya saka da alkhairi bisa yadda za ku faranta wanda suka yi karatun Alkur'ani rai a wannan rana. Akramakallahu, maraftaka ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Bauchi na malamai, Ustaz Imam Dr. Mahmud Isa Duguri, wanda ya kafa babban kwamiti na karɓan wannan baƙi a ƙaramar hukumar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Professor Muktar Abdullahi, da dukkanmu 'yan kwamiti mu ne mana barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Sabida manyan baƙinmu su san wayannan mutane masu mahimmanci, idan aka ce alƙali, lalle babban mutum ne, kuma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama shi, kuma Allah ya tsare musu bisa yadda za su bi dokoki. Zan gabatar da manya-manyan alƙalan nan da suka yi aiki, musamman manyan baƙinmu su gansu, wanda mun kira.